A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah a yau za mu yi magana akan wani sirri mai matuƙar muhimmanci mai fa'ida wanda yake magana akan samun rinjaye a dukkan al'amuran mutum na yau da kullum. Alhamdulillah, idan ka kalli yanayin rayuwa ta ɗan adam ko ta mutane baki ɗaya, za ka ga cewa wasu mutane suna fuskantar ƙalubale iri-iri na rayuwa game da abin da ya shafi sana'a ko kuma wata alaƙa da mutane. Wasu lokuta ana jin kamar abubuwa sun tsaya cik ko kuma ana fuskantar matsin lamba daga sassa daban-daban na al'amuran yau da kullum na rayuwar mutum. A irin waɗannan lokuta yana da kyau mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin neman taimakonsa da cetonsa. Malamai masu ilimin asrar sun gada mana cewa akwai wasu sirrika da addu'o'i waɗanda idan aka bi su yadda ya kamata za su iya zama silar sauyawa da samun galaba bisa kowanne al'amari da muka sa a gaba. Ma'ana kowane al'amari da muka sa gaba za mu iya samun rinjaye a kan wannan lamari cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya rasa. Daga cikin irin waɗannan sirrika akwai karanta aya Alƙur'ani mai tsarki da aka zaɓa musamman domin neman rinjaye al'amura. Kuma wannan aya ita ce nan koko tana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wallahu galibun ala amrihi walakin na akasaran nasi la ya'lamun. Ma'ana wannan aya da ake yin amfani da ita shine ne idan mutum yana neman rinjaye akan wani al'amari nasa, to zai tashi zai karanta wannan aya kafa 1111, wato adadin aikashi kenan, a cikin dare bayan yayi alwala, kuma sannan an zauna cikin natsuwa da tawakkali ga Allah Subhanahu wataala. Yin wannan addu'a yana da kyau kamar yadda aka bayani a cikin dare. Yana da kyau inda hali mutum ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, abin da aka buƙata kenan mafi fa'ida. In ya yi sallah raka'a biyu, sannan sai ya karanta wannan addu'a take cewa: wallahu galiban ala amrihi walakin akasaran nasu la ya'lamu. Ana karanta ayar ne sau 100, ma'ana ɗaya da ma'ana sau 1111 shine adadin, ma'ana adadin ƙarshe kenan a lokaci guda, ma'ana iya wannan zaman kenan sauransu. Sannan bayan kowanne 100 a tsaya a faɗi wannan huɗuba sau bakwai. Ma'ana kamar yadda aka faɗa adadin 1111, to idan duk an zo adadin 100 za a tsaya a karanta wannan huɗuba ɗin kafa bakwai, sannan a ƙara ma'ana ci gaba da adadi zuwa na 200 kenan. Ita huɗuba ɗin tana cewa ne nan: Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana idan mutum ya karanta wallahu galiban ala amrihi walakin na kasaran nasa la ya'lamun kafa 100, sannan sai ya tsaya sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, ya galibu a galibni bi gabalika alayya kama galaftal haqa alal badili. Wannan addu'an, ma'ana wannan huɗuban, ita mutum zai karanta kafa bakwai, zai maimaita ta sau bakwai. Zai ce, ma'ana zai ce: ya galibu a galibni bi fadlika alayya kama galafta haqa alal ma'ana vadil. Ma'ana zai karanta wannan, zai maimaita sau bakwai, sannan sai ya ci gaba da cewa wallahu galibun ala amrihi walakin na akasaran nasu la ya'lamun. Wannan huɗuba wata gasatacciyar addu'a ce da take ɗauke da roƙon Allah Subhanahu wataala da neman taimakonsa domin samun rinjaye da nasara akan kowane irin ƙalubale na rayuwa. Ana ci gaba da wannan tsari, ma'ana wannan sirri, har sai an kammala adadin sau 1111 na ayar da huɗuba ɗin a lokaci guda. A kowace rana, ma'ana tsawon kwanaki 7 za a yi wannan addu'a a jere, ma'ana zai zama cewa cikin dare bakwai kenan za a yi insha Allah. Cikin wannan lokaci mutum zai kasance yana cikin tsarki, ma'ana tsarkaka da kuma tsantseni, ma'ana mutum ya zama yana da tsarki kuma ya kasance yana da tsantseni akan wasu al'amura wanda suke ba na halak ba, ya dinga kaucewa haram da makamantansu, tare da cikakkiyar niyya da dogaro ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan kammala wannan sirri kamar yadda ma'ana yadda aka tsara shi, yana da kyau a yi sadaka, ma'ana a samu abin sadaka ya sadaka da shi. Abin sadakan shine zai kasance kamar a samu zakara, sannan an samu zakara an yanka da shi, ma'ana kamar a zuwa rana ta bakwai ɗin kenan za a yanka shi, sannan a gyara naman sa a yi sadaka da shi, sannan a raba shi a matsayin sadaka ga yara ko wasu mabukata na musamman, ko mutum ma misali idan shi da kansa ko da cikin gidansa zai yi amfani da shi. Idan kuma wani ya sa ma'ana ya yi masa, to za a yi ƙoƙarin a samu zakaran nan adadi ƙwaya ɗaya ko fiye da haka, duk yadda hali ya kasance insha Allah, saboda yin sadaka tana tasiri sosai cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Inda aka riƙe, insha Allah za a sami dukkan abubuwan da ake buƙata da kuma rinjayen da ake buƙata cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Wannan ma'ana wannan aikin yana da matuƙar tasiri idan aka aikata shi cikin gaskiya, ma'ana da gaskiya da kuma zuciya ɗaya da tabbatuwar yaƙini. Ma'ana yaƙini akan kowane lamari na addu'a shine nan babban tasiri. Idan mutum ya yi yaƙini, to insha Allah sai ya ga samun biyan buƙata da kuma ci gaban yadda al'amuran za su kasance cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Insha Allah mutum zai ga canji da sauƙi al'amuransa, Kuma Allah zai bashi rinjaye da nasara a dukkan abubuwan da ya fuskanta cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum almajirin ku Musa a Alfalaki Almusawi. Dukkan abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. In wanda ga mun yi kuskure, ya ƙwarin sanar da mu, domin har kullum ɗan adam ajizi ne. Za ku iya samu a number waya kamar haka: 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.